سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na shida ko bakwai, shida ga watan bakwai, shekara ta 2025, wanda namu na musulunci kuma yau 11 ga watan ɗaya, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun haɗa wannan majalisi namu mai albarka, majalisin Alƙur'ani, majalisin tafsiri, don ci gaba da tafsirin mu na Alƙur'ani mai girma, wanda satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 60 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Faɗin Allah ta'ala: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Yau za mu tashi farkon aya ta 61, faɗin Allah ta'ala: wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun qul udhun khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lil ladina amanu minkum walladhina yu'dhuna Rasulallahi lahum adhabun alim. Fatan ma Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم، فأن له نار جهنم خالدا فيها، ذلك الخزي العظيم.
Na'am, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga magana akan abin da ya shafi yadda ake raba dukiyar zakka, sai kuma Allah ta'ala ya karkato magana zuwa ga wato halin munafukai game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: wa minhumul ladina yu'dhuna an-nabi. Daga cikin munafukai akwai waɗanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaquluna huwa udhun, sai ai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai sauraro yake, ma'ana in ka gaya mai daidai sai ya yadda, in ka gaya ba daidai ba sai ya yadda. Ma'ana idan sun faɗi magana mai kyau yadda yake, in sun faɗi mara kyau duka yadda yake, kawai ba abin da ya iya sai sauraro. Wannan aibantawa ne, aibantawa ne da cewa irin baya tantance abubuwa, baya gane mutum mai gaskiya ko mara gaskiya, duk abin da aka gaya mai yadda yake. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce kul, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa yaquluna huwa udhun, sai ce qul udhun khairin lakum. Ga ya musu ya ma'aikin Allah, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai sauraron alkhairi ne, mana yana sauraron alkhairi ne, ya riko da shi, ya gaskata shi, sharrin kuma ya bamo kayan ku.
Ma'ana yu'minu billahi, manzo Allah sallama yana mai imani da Allah, wa yu'minu lil mu'minina, kuma yana gaskata mu'minai a lokacin da suke bayar da labarai na alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa rahmatul lil ladina amanu minkum. Sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato jin kai ne ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku, domin zai ji magana da gare su zai gaskata ta. Walladina yu'duna Rasulallahi lahum adabun alim. Waɗanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yahlifuna billahi lakum. Za su rinka rantse muku da Allah liyurdukum, dan ku yarda da su, ma'ana dan su yarda da ku. Mutum yana so ka yarda da shi sai ya rantse, kuma wannan ɗabi'ar munafikai ne. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Shi yasa ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Sai Allah ya ce wallahu wa rasuluhu, Allah da manzansa a haqqu an yurduhu, su suka fi cancantar ku yardar da su, ma'ana ku nemi yardar su, su suka fi cancantar su nemi yardar su in kanu mu'minina, in sun kasance mu'mine ne su. Allah ya ce alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasula, wai su waɗannan ba san cewa duk wanda ya saba ma Allah ya saba manzon Allah sallama, duk wanda ke kin Allah yake kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha, lalle wutar jahannama ta tabbata a gare shi, khalidan fiha, zai dawwama a ciki. Sai Allah ce dhalikal khizyul azim, wannan shine tabewa mai girma a ce ka shiga wutar jahannama. To idan mun kalli wannan ayoyi guda uku, aya ta farko ta ce wa minhumul ladina yu'duna an-nabi, daga cikin su akwai waɗanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yaquluna huwa udhun, suna cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai sauraron komai yake. Da haka udhun a nan shine sauraro, ma'ana in ka gaya mai ko baka yi abu ba, in ka zo ka gaya mai sai ya yadda. In ma mun faɗi maganganu marasa kyau a kansa, muna zuwa muna gaya mai zai yadda. Shi sa za ga ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da Al-Mustadrak na Hakimin Naisaburi cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai, yanzu wani da zai kalle ku da idanun shedan zai shigo. Sai ga wani mutum mai jan ido ya zo yana kallon sahabbai, sai manzon Allah ya kira shi, ya ce me yasa da kai da wane da wane da wane kuke zagi na? Manzo Allah ya faɗi sunansu. Ya ce amma aikin Allah, a ba ma zagin ka. Da haka sai ya je kuma bayan suna yi, da haka sai ya je kira waɗannan mutanen da aka lissafa, suka zo suka rantse wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai su ba sa zagin sa, ba sa gaya mai maganar da ba zai ji daɗi ba, kuma alhali suna faɗa. Kaga fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay. Shine Allah ya saukar da wannan ayar, ya ce za su ringa rantse maka kamar yadda za su rinka rantse annabi sallama kamar yadda suke rantse, wa yahsabuna annahum ala shay, za su ringa zaton su din suna kan wani abu ne, wato irin kamar sun wato da rantsuwa kamar sun jirga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ku saurara, su din tatattun makareta ne. To da haka suna wato sai su je su faɗi magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce ba su faɗa ba, sai su ce ai in mun je mun ce masa ba faɗa ba za a yadda. To amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, mana man qala lahu shay'an saddaqahu wa man haddathahu fina saddaqa. In wani ya gaya mai magana yadda yake, in wani daga cikin mu ya gaya mai magana zai yadda. Fa idza ji'nahu wa halafna lahu saddaqana, in ma muka je muka rantse masa akan mu kawai gaskata mu zai yi. To shine Allah ya ce kul ga ya musu udhun khairin lakum, udhun khairin lakum, ma'ana shi sauraron da manzon Allah sallallahu alaihi yake a ciki yake yi, to sauraro ne na alkhairi a gare ku. Saboda me? Ya arifu sadiqa min al-kadhib, dan manzo Allah yana gane mai gaskiya, yana gane makaryaci. Muna gane ha? Saboda shi dan adam duk lokacin da yake ganin yana ma ba daidai ba, idan ka ƙyale sai ya ɗauka ko ba gane ba ne ko kuma a'a baka isa ba ne. Amma ka'idar mutum mai karamci, in kana mu'amala da shi to shi zai ƙoƙari ya baka dukkan wani haƙƙinka. In kuma kai baka ba shi cikakken haƙƙinsa ba sai ya ƙyale ka.
Wai wani ya ce wa aufi wala tastawfi haqqaka kullahu wa samih wa lam yastawfi qattu karim. Wai za ka yi mu'amala da mutum ka cika masa, amma kai kaka nemi sai an cika ma haƙƙinka, domin duk mutum mai karamci baya cewa sai an cika mai komai 100%. Sau da yawa za a yi ma abu sai ka kau da kai, sau da yawa za a yi ma abu sai kai kamar ba gani ba. To shi wannan maimakon ya gane cewa kana fasa ne, ƙyale shi kake, a'a, sai ringa ganin wayansa ne, dabararsa ɗin, ai kai soko ne. Muna gane ha? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minin. Manzo Allah yayi imani da Allah, sannan kuma yana gaskata mu'minai. Kalmar amantu lahu, ka gaskata shi. In ka ce amantu lahu, ka gaskata shi. Muna gane ha? Sannan da ya ce wa yu'minu lil mu'minina, ma'anarsa shine wa yusaddiqul mu'minina. Ya san ƙaryan munafikai, amma su ko mu'mini na gaskata su. Yana gaskata mu'mini saboda mai mu'mini ba zai je gaban manzon Allah ya gaya mai ƙarya ba. Shi yasa za ga wata ƙira'ar sai aka ce qul uzunun khairul lakum, sai ya ce wa rahmatul lil ladina amanu minkum. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jin kai ne ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku. Duk wanda ya imani a cikin ku, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zame masa mai jin kai. Manzon Allah zai mai jin kai. Muna gane ha? To wata kirara an karanta wa rahmatin a maimakon wa rahmatun. To sai Allah ya ce walladina yu'duna rasulallah. Nan gurin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ko manzon Allah jin kai ne ga waɗanda suka yi imani, sai malamai suka ce kuma wa huwa hujjatun alal kafirin. Sannan manzon Allah hujja ne akan kafirai, dan duk wanda bai yi imani da shi ba, to wannan mutumin ba zai rabauta ba. Sai Allah ya ce walladina yu'duna rasulallah, waɗanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta wace irin fuska, lahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. In dai mutum yana cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare shi. Shi yasa gurin ya ce waɗanda suke cutar da Allah, suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun azim. Allah ya la'ance su a gidan duniya, haka ya la'ance su a ranar lahira, kuma azaba mai girma ta tabbata a gare su. Muna gane ha? To menene cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine gaya masa kowace irin magana da bata dace ba. Mun kalli hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah yayi rabo wani Zulkhuwaisara ya ce i'dil fa innaka lam ta'dil. Yace da manzon Allah sallama kai adalci, kai ba kai adalci. Wannan cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ce wa ma kana lakum an tu'du rasulallah, baya kamata a gare ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin yadda da shari'arsa cutar da shi ne. Ya zo ya shekara 23 yana kafa wannan addinin, kai kuma ka ki yadda da shari'arsa, ko ka zo kana rushe shari'arsa kamar yadda yan ƙalaƙato suke su zo suna rushe shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shekara 40, da ya shekara 23 yana kafa. Su zo su ce shi bai iya ba, da haka su za su yi bayani amma shi ba zai bayani ba. Su ne suka san ƙur'ani amma annabi bai san ƙur'ani ba. Kuma ga mutum ko kunya baya ji, ya zo ya kafa kujera wai yana fassara ƙur'ani amma bai da tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan akwai tabewa a ciki. Ko a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar da shari'a ya tafi, amma wani ya zo yana neman ya mata kwaskwarima. Shi sa za ga duk mutumin da yake so ya kafa wata hanya ta bata, to kokarinsa shine sa wa mutane wasu wasi akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu an zo an karanta hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Ummu Haram wata bintu Milhan, wadda da ita da Ummu Sulaim mahaifiyar Anas ibn Malik ‘yan uwan juna ne, kuma dukansu muharramai ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Illa iyaka kamar irin su waɗansu malamai irin su Ibn Abdul Barr, wasu suna ganin cewa sun haramta, wato ta haramta ne ga manzon Allah sallallahu ta hanyar wato yan uwantaka, wato ta fuskar mahaifinsa ko ta fuskar kakansa. Amma su suna ganin a'a, ta fuskar nasaba ne ba, wanda ko mace da take muharramarka to za ka iya keɓewa da ita, za ka iya magana da ita. Don haka sai ga wani malami ya fito da sunan malanta, kila ma ana ce professor, sai ya ce wai duk hadisin da ya tare ya wato ya tauye daraja Annabi sallama ba za a yarda da wannan hadisin ba. Kaga wannan ƙarya ne. Ba wani hadisi da in dai ya inganta da dukkan ka'idoji na inganci a ce wannan hadisin ya tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ƙarya ne. Shi sa malamai suka ce, shi sa za ga Imamu Zuhri, kamar yadda yake a cikin littafin wannan Khatibul Baghdadi na Al-Faqih wal Mutafaqqih, ya faɗo ta kallama ya ce sallimu lis-sunnati wala tu'ariduha. Kawai ku sallama wa hadisi ya in annabi ya ce kawai ku sallama. A Allah ba ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Shi sai ya ce ku sallama wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku kokawa da ita. In kaga sunna ta inganta, to ba sunna ingantacciya da ta tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa malamai suka ce in kaga wani ya zo ya ce hadisi ya tauye darajar Annabi sallama, to abu biyu ne a ciki: ko dai mummunar fahimta gare shi, bai fahimci abin da ake nufi ba, ko kuma ya yi mummunan tawili. Amma in dai zai fahimce shi yadda magabata suka fahimta, to zai san wannan babu matsala a ciki, babu matsala a ciki. So da yawa in kana so ka fahimci Annabi sallama, ka fahimci al'adu na Larabawa, ka faɗi al'adun Larabawa. Shi san an zo an faɗi wani abu sai ka ce a wannan ai bai dace, bai dace ba. Kai ne shari'a? Har a samu mutane wai professor guda fa wai ya ce wai duk wani hadisi da ya ci zarafin Annabi sallama wai ba za a yi aiki da shi ba. Ina hadisi ya ci zarafin Annabi sallama? Ku dai kuna da mummunar aƙidar ku da kuke ganin cewa ba za ta zauna ba sai kun sa mutane wasu wasi akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kawai shine, kuma ba yadda ka iya, ba yadda ka iya. Wannan addinin sai Allah ya ɗaga shi. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahidan Muhammadur rasulullah. Wannan shine ka'ida. Kaga mutum ya fito yana faɗar ka'idar da malamai ba su faɗe ta ba, kawai da molanka ya faɗe ta, da molanka. Kuma a daidai mutum yana magana da jahilci, kuma yana ƙoƙarin jahiltar da mutanen da suka faɗa abin da yake shine daidai. Kaga wannan ba daidai ba ne. Bukhari da Muslim ba yadda za ka yi da su. Daga ran da aka rubuta Bukhari da Muslim zuwa yau, al'umma sun karɓe su a matsayin masdari da suke koyo addini a ciki. Na kai ba za ka baka isa kai wani abu ba, za dai ka iya zuwa kai hayaniya ka tafi. Har ma shi wannan yana wata magana, wai yana cewa wai in dai za a yin karanta irin waɗannan hadisan, to lallai Abdul Jabbar ba a mai adalci ba saboda ilzami ne. Sai na ce to ko dai malam bai san me ilzami ba, ko kuma son zuciya ya sa ya faɗi maganar da ya faɗa. Ɗaya daga cikin biyu ne. Mutum ne ya zo ya karanta hadisi, ya fassara hadisin da kalmomin da ba sa cikin hadisin, ya faffaɗa wa Annabi sallama magana yadda yake so. Aka je aka titsiye shi, aka ce ya faɗi wannan lafuzan da yake fassarawa, ya faɗi ina suke a cikin hadisan, ya kasa. Domin wani son zuciya a cikin wannan. Amma sauran hadisai da ake fassara, in ka zo za a nuna ma inda suke. Kawai dai abin da nake ba wa ɗaliban ilimin shawara, mu ringa karanta hadisi tare da sharhin malaman hadisi.
Ba wani littafi da zaka samu babba na hadisi face sai ka samu an mai sharhi kala kala. Sai kaga an mai sharhi kala kala, malamai sun faɗi maganganu kala kala. Sai ya kalli wace magana ce ta daidai, sai ka zo kai bayaninta. Kan mu ringa fassara hadisi da molanka. Muna gane? Amma da duk lokacin da aka karanta ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji wani ya ce wai ya tauye wa manzon Allah sallallahu alaihi daraja, wallahi ɗaya ne daga cikin abu biyu. Ko dai yana da mummunan fahimta, ya yi wa hadisin mummunan fahimta, ko kuma ya masa mummunan tawili, ya mai mummunan fassara. To wannan shine abin da zai sa ya faɗi wannan. Da haka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wuta yake kai mutum. Shi yasa ya ce walladina yu'duna rasulallahi lahum adhabun alim. Allah madaukin sarki ce yahlifuna billahi lakum, za su ringa rantse muku da Allah. Ma'ana za su ringa rantse muku da Allah. Me yasa za su rantse muku da Allah? Shine liyurdukum, dan su yardar da ku. Yahlifuna lakum annahum ma qalu shay'an fihi intiqasun lirrasul sallallahu alaihi wasallam liyurdukum bitilkal ayman. Za su rantse muku cewa su ba su faɗi komai game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suka yi masa. Na karanta hadisin cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Al-Mustadrak na Hakimun Nisaburi. Za su faɗi magana sai zo su rantse muku cewa ba su faɗa ba, ba su tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ko kuma ayan na nufin yahlifuna lakum annahum ma takhallafu anil ghazwi illa li'udrin, ko kuma an je yaƙi saboda munafukai ne sun ki fita dan a kayar da muminai, sai zo su ringa rantsewa cewa wallahi uzuri ne yasa ba mu fita ba. Su ringa rantsuwa suna cewa uzuri ne. To duk suna yin wannan ne dan ku yadda da su. Sai Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzansa su ne suka fi cancantar su yarda da su, su yarda da su, su nemi yardar Allah, su nemi yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kanu mu'minina, in sun kasance mu'mine ne su. To a nan gurin akwai wata magana cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, bayan an ce Allah da manzansa aya biyu kenan, kaga sai a ce ahaqqu an yurduhuma, amma sai aka ce me ahaqqu an yurduhu, shi suka fi cancanta su yadda, su nemi su yardar. To a wannan gaba malamai suna yin magana guda biyu. Wanda daga cikin malamai suka ce a asalin ayar shine wallahu ahaqqu an yurduhu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Yadda an shine asalin maganar, wallahu ahaqqu an yurduhu, mun gane, wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. To amma saboda kar a maimaita, kuma samun na farkon ya tabbatar da na biyun, kawai sai aka ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa su ne suka fi cancantar su yardar da su, su nemi yardar su in sun kasance mu'mine ne. Wannan ita ce magana ta farko. Wasu malaman suka ce dalilin da yasa aka faɗi wannan magana cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin, suka ce saboda asalin yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da alaka ne da yardar Allah. Da haka to sai aka mai da ita abu guda ɗaya. Muna gane? Sai aka mai da shi guda ɗaya, aka ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Ma'ana in kanu haqqan mu'minina falyurdullaha wa rasula. In sun kasance mu'mine ne da gaske, to sai su nemi su yardar da Allah, su yardar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ne daga cikin halin munafikai rantsa-rantsa akan abin da ba gaskiya suke a kansa ba. Allah ya ce alam ya'lamu, shin waɗannan munafikan ba su sani ba ne, annahu man yuhadidillaha wa rasula, cewa duk wanda ya saba ma Allah, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ki Allah, duk wanda ya ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa anna lahu nara jahannam, lalle wutar jahannama ta tabbata a gare shi, khalidan fiha, zai dawwama a cikinta ko zai daɗe a cikinta. Dhalika al-khizyu al-azim, wannan shine tabewa, kaskanci mafi girma, mai girma, a ce bawa ya je ya shiga wutar jahannama. Fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha, Lalle wutar jahannama ta tabbata a gare shi kuma zai dawwama a ciki. Zalikal khizyul azim. To wannan wato tabewa ne da kunyata mai girma a ce ka shiga wutar jahannama. Shi yasa kana neman mutum kaskantacce, to ka samu wanda ya zanto cewa yana kin Allah, yana kin manzon Allah, ko yana saba ma Allah, yana saba manzon Allah sallallahu. Innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adallin. Kataba Allah la aglibanna ana wa rusuli inna Allah qawiyyun aziz. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها سيتي رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Allah ce lalle waɗanda suke kin Allah da manzala sai salama su wannan su ne mafiya kaskancin mutane. Kuma Allah ya rubuta ya zarta cewa zai yi rinjaye shi da manzansa. Shi sa duk yadda ka zo kana yaƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba yadda ka iya, kaskanta za ka yi, dan shi zai rinjaye shi da Allah da mu'mini. Shi sa wani gurin ya ce inna lanansuru rusulana walladheena amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Nan ma ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Wani gurin ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun. Sai Allah ya ce la tajidu qauman, ba za ka taɓa samun mutane yu'minuna billahi wal yawmil akhir da suka yi imani da Allah da ranar lahira, yuwadduna man hadda Allah wa rasula, suna son wanda yake kin Allah yake kin manzon Allah, suna son wanda yake saba ma Allah yake saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, au abna'ahum, ko da iyayensu ne, au ikhwanahum au ashiratahum, ko da danginsu ne, ko da ƴan uwansu ne. Allah ce ula'ika kataba fi qulubihimul iman, waɗannan su ne waɗanda Allah ya rubuta imani a cikin zuciyarsu, wa ayyadahum bi ruhin min, ya karfafe su da wani ruhi daga gare shi. Sannan wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, zai shigar da su aljannati wanda korama suke gudana a ƙarƙashin su, kuma za su dawoma a ciki. Sai kuma Allah ya ce radiyallahu anhum wa radwan, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Kuma ya ce ula'ika hizbullah, waɗannan su ne rundunar Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, ku saurara lalle rundunar Allah ita ce za ta rabauta, su ne marabauta. To don haka bin tafarkin munafukai ba daidai ba ne. Duk mutumin da zai zo yana inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munafiki ne, ko ya ce shi musulmi ne munafiki ne. Ka ringa inkarin sunna, hadisi ya inganta da ka'idoji na ilimi, ka zo kana tawili, wai kana cewa wai ko hadisi ya inganta in dai zai tauye darajar annabi, wannan jahilci ne ko son zuciya. Ba wani hadisi ingantacce da ya tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ya daga ta. Sai dai idan mutum yana da mummunar fahimta ko mummunar fassara ko mummunar tawili, to mutum sai ya je ya faɗi wannan. Da haka duk wanda sai ya zo suna fakewa su yan bid'a da cewa ai an zalunci Abdul Jabbar, wallahi tallahi ba zalunce shi ba, ba wani zalunci a ciki. Ka faɗi magana an ce nuna inda take, ya kana malami za ka faɗi maganar da ba za ka iya nuna inda take ba? Ya za ka yi wannan? Kuma sai a su ɗauko maganganun wasu daga cikin Ahlus sunna wanda ba irin wannan ba ne, wasu ce iri ɗaya ne. Ya mutumin da ya karanta hadisi ya fassara, ya ɗauki maganganun malamai ya bayani, za ka daidaita shi da wanda ya bayani da molanka? Da molanka ya za ka daidaita su? Aiwa ma yastawi al'a'ma wal basir wala dhulumatu wala nur wala dhillu wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Ba daidai ba ne. Tilka idan qismatun dhiza, wannan zalunci. Muna gane ha?
To da haka Allah madaukin sarki ce fa anna lahu nar jahannama khalidan fiha dhalika al-khizyu al-azim. Sai Allah ta'ala ya ce
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Nam Mujahid ibn Jabr at-Tabi'i, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas, yake cewa iya daga cikin halayen munafukai yaquluna alqawla bainahum, sai su je su yi maganganu a tsakaninsu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma musulunci. Thumma yaqulun, sannan sai su ringa cewa asa Allahu alla yufshiya alaina sirrana hada. Ma'ana muna fatan Allah kai ya tona wannan sirrin namu cewa mun zo mun ga annabi magana, mun ga musulunci magana. Ma'ana suna jin tsoron wannan. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yahdharul munafiquna, munafikai suna jin tsoron an tunazzala alaihim sura, a saukar da wata sura a kansu, tunabbi'uhum bima fi qulubihim, da za ta ringa ba da labarin su akan abin da ke cikin zukatansu na razani da firgici, saboda zancen da suka je suna faɗa game da manzon Allah ba gaskiya ba, saboda zancen da suka je suna faɗa game da addini ba gaskiya ba. Qul istahzi'u, sai Allah ya ce ku ci gaba da izgilancin. Wannan tahdidi ne, ma'ana ku ci gaba da izgilancin ku, za ku ga abin da zai biyo baya. Inna Allah mukhrijum ma tahdarun, da sannu Allah zai fitar da abin da kuke jin su. Da haka za su je gefe suna maganganu, suna faɗar abubuwa ba daidai ba. Malam Ibn Kathir ya ce wannan ayar ta yi daidai da ayar take sa wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqul. Allah ta hasbuhum jahannama yaslawnaha wa bi'sal masir. Dan sai za su gaida manzo Allah sallama sai su ringa mai gaisuwar da ba ita Allah yake musu gaisuwar da suke sai su ce mai assalamu alaikum. Kaga sai ka ɗauka ta suke assalamu alaikum, ma'ana al-mautu alaikum, mutuwa ta tabbata a gare ku. Wata rana da suka faɗa, Aisha sai ta raddi, ta ce kuma mutuwa ta tabbata a gare ku. Shi munafiki bai ganin darajar manzon Allah sallallahu alaihi, bai ganin darajar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa za ga mafiya yawan mutanen da suka bata, kamar yadda ga muku, hadisin annabi ne ba sa so. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna 'anka sududa فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. Allah ya ce idan an ce ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, ku zo zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ku zo zuwa ga wannan, to ba za su yarda da kai ba. In an ce su zo zuwa da wannan, ba za su yarda ba. Sai ya gansu suna kau da kai, nan gurin kau da kai suke. Muna gane su kau da kai suke zuwa. Allah ya ce yaya za su, yaya kake gani idan asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim, idan musiba ta same su akan abin da hannunsu ya gabatar musu. Thumma ja'uka yahlifuna billah, sannan sai su zo ma suna rantsewa da Allah, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, ba wani abu ne yasa muka yi haka ba, kyautatawa muke nufi da neman dace. Sai Allah ya ce ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, waɗannan su ne waɗanda Allah ya san zukatansu, ma'ana zukatan sun saba da filinsu. Sai Allah ya ce fa'arid anhu, kau da kai da gare su, wa'idhum, amma da kai musu wa'azi, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Shi sa zaga da yawa daga cikin Kalakato halin munafikai gare su, su abin da ba sa so hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Qur'anin ba san shi ba.
Qur'anin ba san shi ba. Yanzu na yi magana a karatuna na baya, ina jin ba a nan na yi shi ba, sai nake cewa tunda Qur'ani zalla aka ce za a bi, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye bai mutu ba, dan duk Qur'ani ba inda aka ce annabi ya mutu. Daga Bakara, tun daga suratu Fatihatul Kitabi makkiyatun wa hiya sabu ayat, hakka zo min aljannati wan nasi, ba inda aka ce manzon Allah ya mutu. Da Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Kaga nan ta kai in ya mutu, ai ba ta kai ya mutu ba. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ba mu sanya wani dan adam da goma ba, dan ka mutu su da goma za su yi. Anan an ce ya mutu, da aka ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai mutuwa ne su ma za su mutu, an ce ya mutu. Kullu nafsin da'iqatul maut. Ka san wanda na faɗa sai ya ce ai an ce kullu nafsin da'iqatul maut. Nace kai ma nafsu ne, amma bai sa baka mutu ba. Da haka ba inda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi ya yi wafati. To kaga tambayar da za mu yi wa su waɗannan ƴan Qur'aniyun abu ne mai sauƙi, karamar tambaya ce. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah. Sai ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Allah ya ce in sun zalunci kansu suka zo maka suka nemi gafarar Allah, kai ma ka nema musu gafara, za su samu Allah Tabaraka wa ta'ala tawwaban mai karɓar tuba, rahiman mai jin kai. To tunda Qur'ani bai gaya mana manzon Allah ya mutu ba, aqidar Kala Kato annabi yana raye. Dan Allah mun zalunci kanmu su gaya mana inda za mu je mu same shi dan mu nemi gafara, shi ma ya nema mana. In kuma ba haka ba su kawo mana ayar da ta ce ya mutu, su bare ta, su ce ga annabi sallama ya mutu. Kuma ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In kun yi ja'in ja akan wani abu, ku mai da shi zuwa ga Allah, ku mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu muna ja'in ja da ku, ku kun ce Qur'ani zalla, mu kuma mun ce Qur'ani da hadisi. To ku nuna mana tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu ba, ku nuna mana inda za mu je dan ya warware mana wannan. An ce fa in tanaza'tum fi shay'in wan nakratu fi siyaqi sharti ta'um. Ko menene muke saɓani, mu je gurin annabi, kunna mana inda yake. To kaga daga nan za ka gane addinin ƙarya suke. Ba inda za ka samu labarin annabi ya rasu sai a hadisi, sai a tarihi, sai a hadisi, sai a tarihi. Ba su isa su kawo ayat cewa annabi ya mutu ba a Ƙur'ani, a ce ya mutu, su kawo ta. Ai Ƙur'ani zalla ne. Wato malam, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Allah ya ce su munafikai tsoro suke ji kar a saukar da surar da za ta faɗi labarin zuciyarsu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ƙyale su, ku yi ta izgilanci. Inna Allah mukhrijum ma tahdharun. Lalle Allah zai fitar da abin da kuke jin tsoro. Ai inna Allah sayunazzilu ala rasulihi ma yafdahukum bi. Da sannan Allah zai saukar wa manzansa abin da zai tona muku asiri. Wa yubayyinu lahu amrakum, kuma da sannan Allah zai mai bayanin halayen ku. Shi yasa wani gurin ya ce am hasibal ladina fi qulubihim maradun allan yukhrij Allahu adghanahum walau nasha'u la araynakahum fala araftahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahnil qawl. Allah ya ce wato waɗanda zukatansu suke da cuta ba sa tsammanin zan fitar da abin da suka kulle a cikin zuciyar na ƙarya da hassada da ƙiyayya ga mutum. Allah ce da na so sai nuna maka su, walau na sha'u la arainakahum fala araftahum bisimahum, za a gane su da kamannin su, wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, za ka same su wajen lahanin magana, ba za su yi fadar magana ta daidai ba saboda zuciya. Shi sa wani gurin ya ce wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana. Su munafikai saukar da aya sai suna tambayar junansu, da Allah a cikin kuwa wannan aya ta ƙara imani? Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun.
Masu imanin aya ta sauka sai ta ƙara musu imani, su ringa jin daɗi suna murna. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Amma waɗanda suke da datti a cikin zuciyarsu, sai aya in ta sauka sai ta ƙara musu datti akan datti. Me yasa? Saboda ai ba su imani, damacin zuciya tana da datti, sai aka saukar da aya ba su imani da ita ba, zunubin wannan kin yin imanin ai datti ne, kaga ya karu akan nada, ba za su mutu suna kafirai. Muna gane? To da haka duk inda kaji an faɗi wato ɗabi'ar munafukai, kar ka yadda ka zanci kanka a ciki. Shi yasa suratul Tauba yana daga cikin sunanta, kamar yadda Katada ya faɗa, ana kiranta al-fadhiha, mai tona asirin munafukai, dan duk ɗabi'unsa an riga an faɗe shi. Na Allah mun gane? To sai Allah ta'ala ya ce:
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wala in sa'altahum, da zaka tambayi waɗannan munafukai, ka tambaye su akan abin da suke faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙarya, kun ce kaza, kun ce kaza, me yasa kuke faɗa? La yaquluna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Lalle da za su ce ma, da za su baka amsa da cewa wannan maganganun da muke faɗa, innama kunna nakhudu wa nal'ab, kadai dai muna dan kutsawa ne, muna yin wasanni, ma'ana muna yin wurgi ne, muna wasa, amma ba da gaske muke ba. Haka munafikai za su ce, tunda sun riga an gane su, muna dan yin wargi ne da wasa, amma ba haka muke nufi ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce: kul, ga ya musu ya ma'aikin Allah, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu da Allah ne da manzansa da ayoyin Allah kuke yi wa izgilanci? Su kuke wa izgilanci? Shi sa malaman tafsiri suka ce wannan ayar ta sauka akan, tana dalilan saukar ta guda biyu. Dalili na farko, cewa wannan ayar nazalat fi rakbin min almunafiqina, ta sauka ne akan waɗansu ayari na munafikai, qalu fi ghazwati Tabuka, da suka yi magana a yaƙin Tabuka, suka faɗi cewa: unzuru ila hadha ar-rajul yuridu fataha qusuri Sham wa husuni, hayhata hayhata. Suka ce kalli wannan mutumin, kun sa cikin nabi manzala sai salam ko manzala ne wannan mutum, isgilanci ne wannan. Ku kalli wannan mutumin, wai so yake je ci Sham da yaƙi, ya rusa katangunta. Suka ce haihata haihata, ba zai yi ba. Falamma nazala alwahyu da'ahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama faqal, yayin da wahayi ya sauka cewa ga abin da suka faɗa, manzala sai salama sai ya kira su ya ce da su: qultum kaza wa kaza, ku ne kuka faɗi kaza, kuka faɗi kaza. Kawai sai suka rantse: lasna fi shay'in min amrika lakinna fi shay'in mimma yakhudu fihi ar-rakb. Mun rantse da Allah ba al'amarin ka muke tattauna ba, muna tattauna wani al'amari ne da ya shafe mu. Kaga la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, suka ce muna dan kutsa ne cikin labarai, muna dan yi wa juna wasanni. Li yuqassira ba'duna ala ba'din safar, dan muna dan hira muna wasa da junanmu, za mu ga tafiyar bace mana tsayi ba, ta zama gajeriya. Wali yaqta at-tariqa bil hadith wal la'ab, dan mu rage tsayin, wato tsayin tafiyar ta hanyar labari da kuma wasanni. Amma ya ma'aikin Allah, ba da kai muke ba. Kaga sun faɗa, an kira su an tambaye su, Kuma wannan tun kafin su faɗi haka, tun kafin abin ya faru Allah ya ba da labari. Ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imani. Dalili na biyu da malamai sai kafa hujja da shi shine cewa hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Abdullahi dan Umar sukan kafa hujja da shi, wanda wani bawan Allah an tafi yaƙin Tabuka sai ya faɗi wata magana. Ya ce ma ra'aitu mithla qurra'ina ha'ula'i argabu butunan wala akdaba alsunan wala ajbana 'inda liqa. Ya ce kai, ni ba ban taɓa ganin mutane mahandama, maƙaryata, matsorata in an je filin daga ba irin waɗannan alarammun namu. Yana nufin sahabbai, qurra sahabbai. Yace bai taɓa ganin haka ba. Wani mutum da yake faɗa haka daga cikin munafikai. Fa qala rajulun fil masjid, sai wani mutum a cikin masallaci ce kadabt, ƙarya kake wani, walakinnaka munafiqun, ya ce kai dai munafiki ne. La ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam labari. Fa balaga dalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan labarin ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nazala alqur'anu, sai qur'ani ya sauka. Fa qala Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi Ibn Umar ya ce ana ra'aytuhu muta'alliqan bi haqabi naqati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tanqubu al-hijara wa huwa yaqulu ya rasulullahi innama kunna naqudu wa nal'ab. Yace wannan mutumin sai da na gan shi ya riƙe linzamin taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duwatsu na faɗo masa, yana cewa ya ma'aikin Allah, abun afwa, muna ɗan yin wasa ne, innama kunna nakhudu wa nal'ab, muna ɗan kutsawa ne, muna yin wasanni, wallahi ba da kai muke ba. Amma manzon Allah yana ce mai abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, yanzu Allah da manzansa da ayoyinsa kuke wa isgilanci. To da haka shi munafiki za ga bai ganin girman Allah, bai ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan bai ganin girman qul abillahi wa ayatihi wa rasuli, bai ganin girman ayoyin Allah. Amma in ba rashin ganin girman ayoyin Allah ba, ayoyin da suke magana a Qur'ani a so annabi aya ɗaya ce, amma ayoyin da suke cewa a bin shi aya ce sama da 33. Aya da ta ce a so shine qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Wannan ya ce in kun fi son abubuwan can guda takwas sama da Allah da manzansa da jihadi a hanyar Allah, ku sha zaman ku. Sannan Allah ya fasikantar da su a ƙarshe. Amma ayar da ta ce abu annabi sallama, yanzu Allah zai ce mana mu bi annabi sallallahu alaihi wasallam ko babu inda za mu bi shi? Kuma tunda Allah ya ce ku bi Allah, ku bi annabi, ai ka san cewa akwai abin da yake Allah ne zai ce a yi, akwai kuma abin da Allah ya sa halewa manzan Allah ya ce a yi. To ina na manzan Allah? Ibn Qayyim a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin ya ce ku gane yadda Allah yake da da'a mustaqilliya tasa, to haka manzan Allah yake da wannan da'a. In ka ce Allah kaɗai zaka ba zaka bi annabi ba, to sai ka shiga wuta. Ibn al-Qayyim ya ce shi isa Allah da ya zo faɗin wannan aya a cikin suratul Nisa sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha. Dan Allah da ya ce war rasula ba yayi ba, ko ya ce wa rasulahu, ai yayi tunda ya faɗa a wani gurin, amma sai maimaita ya ce wa atiiur rasula, saboda ka san yadda bin Allah ya zama dole, haka bin manzon Allah ya zama dole. Atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Amma da aka zo gurin ulil amri an ce wa atiiu ulil amri, a'a, saboda su duk abin umarnin da za su bayar su ne malamai da shugabanni, sai ya dace da abin da Allah yake so, sai ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. To irin wannan ayar Allah ya maimaita ta sau biyar daga wannan suratul Nisa sai suratul Ma'ida, wa atiiu Allah wa atiiur rasula wahdahu.
Daga nan sai qul ati'u Allah wa ati'ur rasul, kaga an maimaita ko? Fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagh mubin. Bayan nan sai suratu Muhammad, suratul Qital, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, sai maimaita ce wa ati'ur rasul wa la tubtilu a'malakum. Daga nan sai Suratut Taghabun, wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Amma Allah ya faɗa wasu ayoyi, wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin, ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Man yuti ir rasul faqad ata Allah, wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Qul ati'u Allah wa rasulahu fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu, sai ya ce wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Yace wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Duk waɗannan ayoyin mutum bai yi imani ba sai ya ce wa annabi ba shi da nasa. Shi yasa Ibn Hazm al-Andalusi, saboda ya fahimci addini, sai yake cewa mu al'umma ce da muke addini da wahayi guda biyu, wahayin Alqur'ani da wahayin sunna. Ba yadda za ka iya fahimtar Qur'ani sai manzon Allah sallallahu alaihi ya karantar da kai ta hanyar sahabbai da tabi'ai da suka koya, kai ma ka samu wannan ka iya. Amma ayoyi da yawa sai a gaya maka kasa yadda za ka yi. Aya da yawa sai a gaya ma ba yadda za ka iya yi da su. In kuma ka ce za ka yi bayani, to kai me yasa baka yi da bayanin annabi ba? Kai kuma za ka yi naka bayani. Da haka bata a fili kawai yake. Wato mun tsinci kanmu ne a ƙasashen da babu addini. Wa'annan mutanen fa kowa ya sani a 80s mai gidansu shine ya zo har Kano ya tayar da hankali aka yi kashe-kashe. Kowa ya sani. Kuma wani a Zaria, I'm sorry, a Katsina ya faɗa ya ce su yaran Marwa Mai Tatsine ne, ‘'yan tatsine ne fa, in sun samu dama kamar yadda ya ɗauki makami su ma makami za su ɗauka. Mutane ne da aka kafa su don su lalata addini, don su lalata fahimtar al'umma. Saboda Kiristoci ba za su ƙyale mu ba, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Duk wannan hanya ce ta makircin da sai an lalata addini an mai da mutane kafirai. Amma kowa ya san mai Marwa Mai Tatsi ne yayi da irin rikicin da ya hada a Kano, kuma aka samu wani daga cikin mutanen nan a garin Katsina ya ce wannan mutumin mai gidansu ne, an ci amanarsa, an zalunce shi. Wanda kaga wannan taƙiyya suke, shi sa za ga dabarar su shine wai su haɗa kai da 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a su ce za su yaƙe mu. Ai mu ba za mu taɓa yaƙuwa ba. A lokacin da muna 'yan kaɗan irin 1978 da waye, ba ku iya maganin mu ba. Balle yanzu duk wanda ya ce mana kule za mu ce mai cas. Kuma mun san cewa mu ne za mu yi nasara, saboda mu ne akan gaskiya, akan gwadamin Alƙur'ani, akan gwadamin sunna. Kuma Ƙur'anin da suke takama da shi, in ka haddace, ai mutane da yawa sun haddace. In ka iya harji, ai kowa iya harji, kowa ya iya. In dai harji ne da gigari duk mun iya. Kaga ba za ka zo ka rufe mana baki da wannan ba. Kuma abin da muka sani shine, bari mu gaya mu. Allah ya faɗa ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce wa la yansuranna Allahu man yansur. Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kai Allah ya ce wa inna jundana lahumul galibun. Da haka mu ne za mu yi nasara, mu ne za mu yi rinjaye. Shi yasa idan mutum yana bayani na Qur'ani da sunna sai ga kana ganewa. Amma irin waɗannan makakkun suka zo suna bayani sai ga wannan wai Qur'ani yake karanta dai ko wani littafi ne da aka sauka a garin su. Saboda ba sa ba Qur'anin haƙƙin shi, ba sa ba, saboda ƙasar babu doka. Shi yasa wajibi ne mai gwagwarmaya ta samar da shugabanci ingantacce wanda yake kula addini, don duk wani shaƙi in ya zo a kafa mai hujja sannan kuma a yi maganinsa. Amma ana ƙyale kowa ya faɗa abin da ya ga dama, kowa ya abin da yake so, babu ilimi, babu komai. Allah ta'ala shirya da mu. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.